A yayin da duniya ke tunanin cewa rikicin Gabas ta Tsakiya ya lafa, a bayan fage ana shirya wani sabon yanayi mafi hatsari. Ƙasar Iran ta dage wajen sake gina ƙarfinta na soji da tallafin sabbin fasahohi daga Rasha, jirage marasa matuƙa na yaƙi da masu wahalar tarewa da sabbin dabaru na yaƙi da ba a taɓa ganin irinsa ba. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi fatali da martanin da Iran ta yi game da tayin da Amurka ta miƙa na cimma yarjejeniya. Kazalika za ku cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce yaƙin su da Ukraine na gab da karewa bayan ya ce a shirye yake da ya haɗu da Zelensky. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Duk da cewa hare-haren bamabamai sun dakata a Gabas Tsakiya, Iran bata ɓata lokaci wajen sake shirya kanta. Rahotanni sun ce ƙasar na ƙoƙarin dawo da kayan yaƙinta da aka lalata ko ta rasa a yayin hare-haren baya. Sannan tana bi tana zaƙulo duk wani makami nata da aka binne sakamakon hare-haren Amurka. Jami'a Washington sun yi imanin cewa lallai fa Iran na iya amfani da waɗannan makamai idan har rikici ya sake ɓarkewa tsakaninsu. Bayan haka Iran ta aika da Washington gargaɗi mai ƙarfin gaske. Mai magana da yawun hukumar sojan ƙasar, Brigadier General Muhammad Akraminia, ya bayyana cewa idan aka sake aka sake kai wa Iran hari, ƙasar za ta fito da sabbin hanyoyin yaƙi da duniya ba ta taɓa ganin irinsu ba. A cewar sa, martanin Iran na gaba ba zai tsaya kan ƙarfin soja kaɗai ba, zai haɗa da sabbin makamai na zamani da dabarun yaƙi na daban. Ya kuma yi gargaɗin cewa lalle fa aron gama ta gaba na iya sa a buɗe sabbin filayen yaƙi da abokan gaba ba su taɓa zata ba. Mutane da dama na kallon wannan gargaɗi nasa a matsayin saƙo na kai tsaye zuwa ga Amurka da Isra'ila, yayin da fargabar sake ɓarkewar yaƙi ke ƙara ƙarfi a yankin. Sai dai babban abin da ya fi ɗaukar hankalin duniya shine rawar da Rasha ke takawa. Rahotanni sun nuna cewa Moscow na taimaka Iran wajen sake gina fasahar sojinta, musamman a ɓangaren jirage marasa matuƙa. Wasu rahotanni sun ce Rasha na iya aika wa Iran ɗin dubban jirage marasa matuƙa na fiber optic marasa nauyi kenan, tare da wasu jirage marasa matuƙa da ke amfani da tauraron ɗan adam wato satellite da kuma tsarin sadarwa irin na Starlink na kamfanin Elon Musk. Duk da cewa babu wani tabbaci a hukumance dangane da waɗannan rahotanni, amma suna nuna yadda alaƙar soji tsakanin Rasha ko in ce ƙasashen biyu ke ƙara zurfafa. Jirage marasa matuƙa na fiber optic na ɗaya daga cikin sabbin fasahohin yaƙi saboda ba sa amfani da signal na rediyo kamar sauran jirage marasa matuƙa. Ana haɗa su kai tsaye da masu sarrafa su ne ta hanyar wata igiya ta musamman da ake kira da fiber cable, wanda hakan ke sa suna zama masu wahalar katsewa ta hanyar electronic jamming wato kutsen yanar gizo. Irin waɗannan jirage marasa matuƙa suna taka muhimmin rawa a yaƙin Rasha da Ukraine, inda ɓangaren biyu suke amfani da su a manyan dabarun katse hanyoyin sadarwa na abokan gaba. Yanzu masana na ganin cewa Iran na iya amfani da irin wannan fasaha. Wani babban batu ma shine yadda ake zargin ana kaiwa Iran waɗannan kayayyaki na soji. Rahotanni daga jaridar New York Times sun bayyana cewa Rasha tana amfani da tekun Caspian ne wajen jigilar waɗannan sassa na jiragen marasa matuƙa zuwa Iran. Wannan hanya ta ruwa ta taimaka wa Moscow ƙauracewa hanyoyin ruwan da Amurka take sanya ido a kansa, musamman mashigar Hormuz. Shi da wannan teku na Caspian ya haɗa arewacin Iran ne kai tsaye da Rasha, kuma ya daɗe yana amfani ko in ce yana taka muhimmiyar rawa a kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Haka kuma yana ɗaga cikin manyan hanyoyin kasuwanci na arewa maso kudu na hanyoyin jigilar kayayyaki da kasuwancin Rasha, Iran da tekun India da kuma Persian Gulf wato tekun Fasha. Bayan taimako da Rasha take bayarwa a ɓangaren soja ga Iran, ta shiga batun nukiliya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sanar da cewa Moscow a shirye take ta karɓi duk wani tataccen uranium na Iran ta rage masa ƙarfi a ƙarƙashin kula hukumar da ke sanya ido kan makamashin nukiliya ta duniya IAEA. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da Rasha ke taka irin wannan rawa. A shekarar 2015, bayan Iran ta rattaba hannu kan yarjejeniyar nukiliya da ƙasashen yamma da ake kira da JCPOA, Tehran ta aika da sama kilo 11,000 na uranium ɗinta mai ƙaramin ƙarfi zuwa Rasha a lokacin da Barack Obama yake shugabancin Amurka. A gefe guda kuma jami'an Amurka sun yi wasu manyan zarge-zarge. A ce wasu Rasha da China su ne suka taimaka wajen baiwa Iran hotunan tauraron ɗan adam da ya ba su damar kai hare-hare kan sansanin sojan Amurka da ƙawayenta a yankin gabaki ɗaya. Ana zargin waɗannan hotuna da taimaka Iran wajen tsara hare-harenta da dabarun soji. Sai dai Moscow da Beijing sun musanta wannan zargi kai tsaye. A yayin da manyan ƙasashen duniya ke ci gaba fafatawa wajen neman ƙarfi da tasiri, masana na ganin cewa karuwar haɗin gwiwar tsaro tsakanin Iran da Rasha na iya sauya tsarin ƙarfin ikon Gabas Tsakiya gabaki ɗaya. Ga Iran, taimakon Rasha na iya taimakawa wajen dawo da ƙarfinta cikin sauri. Ga Rasha kuma wannan na nufin samun wani muhimmin abokin faɗa da ƙasashen yamma. Sai da kuma Amurka da ƙawayenta na ganin wannan sabuwar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu na iya ƙara haɗarin ɓarke wani sabon yaƙi na amfani da fasahohin zamani.
Rikicin Amurka da Iran na ƙara tsananta a yayin da ƙoƙarin diflomasiya don kawo ƙarshen rikicin ke nuna alamun durƙushewa. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito fili ya yi watsi da sabon martanin da Iran ta baiwa shirin zaman lafiyan da Washington ta gabatar, inda ta bayyana saƙon Tehran a matsayin abin da ba za ta taɓa amincewa da shi ba. Wannan mataki ya sake tayar da fargabar cewa lallai fa Gabas Tsakiya na iya ƙara tunkarar wani sabon rikicin, musamman a yayin da ɓangaren biyu ke ci gaba da musayar gargaɗi da barazanar soji. Wannan sabuwar takaddama ta fara ne bayan Washington ta gabatar da wata shawara da ke neman dakatar da yaƙin nan take kafin a shiga babbar tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran da kuma tsaron yankin ma gabaki ɗaya. Rahotanni sun nuna cewa Amurka na son a fara tsagaitawa da buɗe wuta tukunna kafin daga bisani a zo a yi manyan tattaunawa kan matsaltsalu. Sai dai martanin da Iran ta bayar ya wuce batun tsagaita buɗe wuta kaɗai. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana a shafinsa na Truth Social cewa ya duba amsar da Iran ta bayar dangane da wannan saƙo nasu, amma ya ce martanin bai kai matsayin abin da Amurka ke buƙata ba. Daga baya ya bayyana cewa saƙon ya fito ne daga abin da ya kira da wakilan Iran na bogi. Sannan ya ce Amurka ba za ta taɓa amincewa da irin wannan martani ba. Tun kafin hakan dai Trump ya zargi Iran da wasa da Amurka na tsawon shekaru da dama. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya gargaɗi Tehran cewa lokacin dariya fa ya kusa ƙarewa. Sai dai shugaban na Amurka bai bayyana takamaiman sharuɗan da Iran ta yi watsi da su ba. A cewar gidan talabijin na gwamnatin Iran, Tehran ɗin ta gabatar da wasu manyan sharuɗa ita ma kafin ta amince da kawo ƙarshen ko kuma cimma babbar yarjejeniya. Iran ta buƙaci a kawo ƙarshen yaƙin nan take kuma na dogon lokaci. Lallai kuma sai an haɗa da ƙasar Lebanon a cikin wannan yarjejeniya da har yanzu Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare da sunan harar ƙungiyar Hezbollah. Tehran ta kuma buƙaci Amurka ta cire duk takunkuman tattalin arzikin da suka ƙaƙaba musu. Hawalo ta buƙaci daga kawo ƙarshen shingen da aka mata na taƙaita sayar da man fetur ɗinsu, tare da buƙatar Amurka ta janye duk wani jirgin ruwanta da ke sanya takunkumi a yankin. Haka kuma ta buƙaci da a ba ta tabbacin cewa ba za a sake kai mata hari ba a nan gaba. Baya ga haka, Tehran ta nemi da a biya ta diyya saboda ɓarnar da yaƙin ya haddasa musu. Sannan ta sake jaddada ikonta akan mashigar Hormuz, ɗaya daga cikin hanyoyin jigilar man fetur masu mahimmanci a duniya. Wannan na nufin sharuɗan na Iran da ba su sauya ba, su ɗin ne take ta maimaita a duk lokacin da Amurka ta kai wata buƙata. Sai dai ci gaba da rashin samun amincewa tsakanin waɗannan ƙasashe biyu na ci gaba da girgiza kasuwar makamashi ta duniya. Farashin man fetur ya tashin gwauron zabi bayan fargabar cewa jigilar kayayyaki ta mashigar Hormuz na iya ƙara shiga haɗari. Wannan hanyar ta ruwa dai tana da muhimmanci matuƙa, na sha gaya muku. Ita ce hanyar da man fetur mafi yawa na duniya yake bi ta kowace rana yana wucewa. Da haka duk wata barazana ga wannan ƙaramar hanya na iya shafar farashin mai na duniya gabaki ɗaya. Hawalau Trump har yanzu yana so a ci gaba da amfani da matsin lambar diflomasiya, musamman ta hanyar amfani da ƙasar China. Rahotanni sun nuna cewa shugaban na Amurka zai tattauna kan batun da shugaban ƙasar China Xi Jinping yayin ziyararsa zuwa Beijing a wannan mako. Amurka ma na fatan cewa China za ta iya matsa Tehran lamba domin ta amince da kowace irin yarjejeniya da suke buƙata, yayin da rikicin ke ci gaba da kawo cikas ga kasuwanci na makamashi da hanyoyin jiragen ruwa na duniya. Sai dai da wannan yunkuri na diflomasiya da Amurka ke ta yi, ita da abokiyar cin mushin ta Isra'ila sun bayyana cewa su fa ba sa ganin wannan ma rikici ya ƙare. Trump ya ce duk da Iran ta yi rauni, ba ganin cewa barazanar ta ƙare, yayin da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce akwai sauran aiki a gaba. Netanyahu ya bayyana cewa manufofin Isra'ila sun haɗa da cire duk wani sinadarin uranium na Iran tare da rushe cibiyoyinta da take amfani da su wajen tace uranium ɗin. Uwa uba a daƙila aikinta na ƙera makamai masu linzami da goyon baya da take ga ƙungiyoyi a yankin da suka bayyana a matsayin 'yan ta'adda. A cewarsa, Isra'ila a shirye take ga kowane irin yanayi, zaman lafiya ko tashin hankali. Iran kuwa ta mai da kakkausan martani. Tsohon shugaban ƙasar Iran Hassan Rouhani ya ce Iran ba za ta taɓa miƙa wuya ba ga maƙiyanta. Rouhani ya bayyana cewa tattauna ba alama ba ce ta miƙa wuya ko tsoro, sai dai hanya ce na kare haƙƙin Iran da muradan ƙasar cikin ƙarfi da jajircewa. Duk a lokaci guda, jami'an Iran sun yi barazanar cewa ƙasashen da suke bin ƙa'idojin takunkuman Amurka za su iya fuskantar matsaltsalu wajen wucewa ta mashigar Hormuz. Duk a lokaci guda, shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian na ƙoƙarin nuna cewa rikicin zai zama babbar gazawa ga maƙiyansu. A cewarsa, duk da matsin lamba na soji, abokan gabansu sun gaza cimma manufofinsu. Tehran dai ta bayyana cewa ana auna nasarar yaƙi na zamani ne da yadda ake cimma manufofi, kuma Tehran na ganin cewa maƙiyansu sun gaza wajen cimma waɗannan manufofi. A yanzu haka dai tattaunawar diflomasiya ta tsaya cik. Amurka na son a dakatar da yaƙin nan take kafin a yi manyan tattaunawa. Iran kuwa ta buƙaci a cire mata takunkumi.
A bata tabbacin tsaro da kuma wasu manyan sassauci kafin a koma kan teburin tattaunawa. Kuma a yayin da ɓangaren biyu ke ci gaba da tsaya kan matsayinsu, fargabar durƙushewar hanyar zaman lafiya na ƙara ƙarfi. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa yaƙin su da Ukraine fa na tunkarar karewa, duk da cewa ana ci gaba da gwabza fada a filin daga, yayin da ɓangaren biyu ke ci gaba da zargin juna da kare yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta na wucin gadi. Da yake jawabi bayan bikin murna na nasarar da suka a yaƙin duniya na biyu, shugaba Putin ya sauƙi ƙasashen yamma kan goyon bayan da suke baiwa Ukraine ɗin, yana mai zargin ƙungiyar NATO da ƙara tsananta rikicin. Duk a lokaci guda, Moscow ta bayyana cewa har yanzu ƙofar ta abu da take ga tattaunawa zaman lafiya, amma idan tattaunawa za ta kai ga yarjejeniya ta dindindin. A yayin bikin da ake kira da Victory Day of Russia a Turance, shugaba Putin ya bayyana yaƙin sa Ukraine a matsayin abin da ya kira da mafi haɗari da tada hankali, wanda duka ƙasashen NATO ne suka jawo kuma suke goyon baya. A cewarsa, ƙasashen yamma sun fara ne da alkawarin taimakawa Ukraine a fannin soji kafin daga baya suka fara zurfafa kansu cikin rikicin kai tsaye amma ɓoye. Shugaba Putin ya ƙara da cewa shirin da suke na ganin cewa an murƙushe Rasha gabaki ɗaya ya gaza. Kuma duk da ci gaba da yaƙin, Putin ya ce Rasha har yanzu a shirye take domin tattauna kai tsaye da Ukraine. Da yake gana da manema labarai, ya ce ƙofar Moscow har yanzu abu take don ganawa da wakilan Ukraine kai tsaye, ko da ma a ce shugaban ƙasar Ukraine ɗin ne Volodymyr Zelensky, ko ta gudana a cikin Rasha ko kuma wata ƙasar ta daban. Sai dai ya ji da cewa irin wannan gana za ta yi amfani ne kawai idan ɓangaren biyu suka shirya cimma yarjejeniyar zaman lafiya na dindindin, ba wai fara sabbin tattaunawa ba a je a dawo. Putin ya ce duk wata ganawa a nan gaba ya kamata ta zama mataki na ƙarshe wajen kawo ƙarshen yaƙin, ba wani sabon zagaye na tattaunawa ba mara ƙarewa. Haka shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin ya bayyana wasu bayanai kan tattaunawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A cewarsa, Moscow ta gargaɗi Washington kan yiwuwar matsaltsalin tsaro da ka iya shafar ofishin jakadancin Amurka da ke Ukraine. Sannan sun buƙaci Amurka ta taimaka wajen tabbatar da tsaro na ma'aikatan diflomasiya. Putin ya ce waɗannan tattaunawa ne suka taimaka wajen samar da shawarar Trump na tsagaita wuta na kwanaki 2 domin rage tashin hankali. Wani batun da shugaban na Rasha ya ƙara taɓowa shine batun musayar fursunonin yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Putin ya ce Moscow ta miƙa wa Ukraine jerin sunayen sojin Ukraine 500 da ke hannun Rasha domin a yi musayar su. Sai dai daga baya Kiev ta sanar da Moscow cewa ita fa yanzu bata shirya wata musaya ba. Har yanzu kuma gwamnatin Ukraine bata tabbatar da wannan bayani ba a hukumance. A halin yanzu kuwa ana ci gaba da gwabza fada duk da sanarwar tsagaita buɗe wuta. Rasha da Ukraine na ci gaba da zargin juna kan karya yarjejeniyar tsagaita buɗe da Amurka ta taimaka wajen samarwa. Ma'aikatar tsaron Rasha ta bayyana cewa sojin Ukraine sun kai hare-hare da jirage marasa matuƙa kan manyan sansanin Rasha duk a ƙarƙashin yarjejeniyar. Sai da Moscow bata bayyana adadin har-haren ba. A ɓangaren Ukraine kuma, rundunar sojin ƙasar ta zargi Rasha da kai hare-hare akalla 51 a daidai wannan lokaci. Rundunar saman Ukraine ta kuma ce Rasha ta harba jirage marasa matuƙa da dama, musamman a yankin Kharkiv da gabashin ƙasar. A sakamakon hakan su ma suka mai da martani. A yayin da wannan rikici da ke ci gaba, fararen hula ne ke shan wahalar wannan tashin hankali. A Ukraine, rahotanni sun ce har-haren jirage marasa matuƙa na Rasha sun kashe mutum biyu tare da jikkata wasu da dama a yankin Zaporizhia da Dnipropetrovsk. A ɓangaren Rasha kuwa, jami'an yankin Belgorod kusa da iyakar Ukraine sun ce har-haren jirage marasa matuƙa na Ukraine ɗin sun jikkata akalla mutane uku. Waɗannan sabbin al'amura da suka faru sun nuna yadda wannan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ke da rudani sosai, duk da ƙoƙarin diflomasiya daga Amurka da kuma matsin lamba da ƙasashen duniya domin rage rikicin. Da haka yayin da Moscow ke cewa wannan yaƙi na gab da ƙarewa, ci gabar faɗan da zargin juna na nuna cewa zaman lafiya na gaskiya har yanzu yana da nisa da samu. A yanzu haka dai tattaunawa na tafiya, har-haren soji ma suna tafiya. Kuma a yayin da shugabannin duniya ke ƙoƙarin samar da mafita, tambayoyi da dama na ci gaba da tasowa. Shin Rasha da Ukraine za su iya kaiwa ga zaman lafiya na gaskiya? Ko kuma rikicin na iya ƙara shiga wani sabon mataki mai tsawo da haɗari? To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala.
Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai, suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai zaka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da saura, a yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba, waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.